سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. To bayan haka ina gabatar mana da sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To bayan godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, a yau wannan rana muna 11 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam da shekaru 1444. Allah ya sake haɗa mu domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda muna nan a cikin suratul Baqara, kuma cikin yardar Allah za mu tashi kan aya ta 190 daidai. Allah ya sa mu dace. Na'am, arama. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين.
Wa qatilu fi sabilillah. Allah ya ce ku yaƙi saboda Allah, wato saboda tafarkin Allah Tabaraka wa ta'ala, a ɗaukaka wannan tafarki, tunda hanya ce wadda take sadar da mutane zuwa ga yarda da samun cikakken musulunci. Bi ma'ana a samu a yaƙi domin kalmar nan ta Allah Tabaraka wa ta'ala ta zamanto madaukakiya. Ya zamana doron ƙasa an shafe kowane addini da kowane gunki, ko dai in ma shi ya mai da kansa abin bauta, ko ko a'a wasu ne masu bautar suka mai da shi abin bauta. To ku gabza, ku kafsa yaƙi ta yanda za a zama na cewar an murƙushe waɗannan masu kangara da fitowa da mutane wata fitina saɓanin abin da Allah da ya halicce mu yake so a aiwatar. Ya ce ku yaƙin nan ga allazina yuqatilunakum, ga waɗannan da suke yaƙar ku, amma wala ta'tadu, Allah ya ce kada ku yi shishigi, kar ku wuce gona da iri, domin inna Allah la yuhibbul mu'tadin, Allah baya son masu wuce gona da iri. To wannan aya tana bayani ne dangane da irin abin da kafirai suka dinga yi ma musulmai. Kun ga ba su bar sun zauna lafiya ba, sun yi ta ɗaga musu hankali. Idan mun lura ma ƙarshe dai suna ji suna gani, garinsu ne, mahaifarsu ce, inda dukiyarsu take da inda iyalansu suke, amma suka raba su da nan wurin. Ya zama na sun bar garin Makka saboda tsangwama da masifa da bala'i, suka koma garin Madina don bayan da za su. To wannan fitinar da yaƙar musulmai da suke ta yi da hana su zama lafiya da suka yi, shi ya janyo barinsu nan wurin. Saboda haka suka zarce suka koma garin Madina. To musulmai sun nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewar ga irin abubuwan da waɗannan bayan Allah suke musu, suna son su ma za su ɗauki mataki akan irin abin da ake musu domin su ma samu dama. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dinga hakurtar da su, su yi haƙuri tunda ana jiran umarni daga Allah Tabaraka wa ta'ala na irin martanin da ya kamata cewa a mayar. Don haka tun a farkon musulunci ɗin, to shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarci manzansa na kamewa anil qitalil mushrikina, daga yaƙar su mushrikai. Amma lokacin da suka yi hijira zuwa garin Madina, amarahu bi qitali, sai ya umarce su da yin wannan yaƙi ga man qatalahu minhum, ga duk wanda ya yaƙe su. To a nan ne shine Allah ya ce wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum, Da haka a nan an ba su dama, duk wanda ya taba su su taba shi, duk wanda ya tsokane su, saboda haka sai mayar masa da martani. Musamman yadda musulmi dama ba rago ba ne, ko musulmi ba kan wallasa ba ne. Akwai rene matuƙa, su ba san cewar tarbiyya ce ta addini da ta ɗabi'antar da mutane su musulmai akan haƙuri da kamewa da kuma yafiya. Amma idan ana neman jaranta da tsayuwa, shi musulmi shi yake ba da ransa ga Allah, ya kuma kwashe dukiyarsa gaba ɗaya, duk ya ce ya ba Allah gaba ɗaya, da ran da dukiyar gaba ɗaya duk sai sallama. To amma kafiri ba wanda ya fi shi san rayuwarsa, ba wanda ya kai shi, saboda shi inda za ka taɓa ran nan nasa, to duniya kamar ta tashi. Sau da yawa ku lura, mu yanzu gashi sai mutum cikin ƙaramin shekaru 30, 40 sai ya rasu lafiya lau. Kalmar da za ta fito ga wanda aka yi rashin nan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi ma akhadha wa lahu ma ata. To kaga kalmarsa kenan ta koma zuwa ga Allah, daga gare shi muke kuma gare shi za mu koma. Amma kafiri yanzu idan yana da shekara 50, 55, bai kara 60 ba, to sai ga hajji mami ake na rasuwarsa. A'a, mutum bawan Allah yana kan ganiyarsa da ƙarfinsa, wai bai tsufa ba, yanzu ya mutu. To sai a shiga wani tashin hankalin, kuma ƙarshe kuma a je a ɗebo kayan maye a yi ta kwara masa aka ta hanya, a yi ta masa shaye-shaye, ana kiɗa, ana ihu, ana rashin albarka. To duk wannan jimami ne da damuwa cewar bai kai lokacin da ya kamata ya mutu ba. Sun fi son sai mutum ya yi tukub tukunna. To kun gani, ko da ɗansa ne ko da waye nasa, sai ka ga haƙurinsa kaɗan ne. Amma shi musulmi ba, to tun da har aka ce a fito yaƙi, ya yadda ya fita yaƙi, ka ce a je a buga. Nakan ba mu misali da mutumin nan, ban sani ba yana raye ko ya mutu, Allah ya taimaki rayuwarsa idan yana raye, in kuma ya mutu Allah ya gafarta masa. Mai waƙan nan na Tabuka, ce ko mu komo ko ba mu komo ba, ce ba za mu baya kafiri baya ba, a kar mu musallada mu kasu musallada mu je aljanna ba gami da hisabi ba. To wanda yana cikin baituttukansa masu albarka wanda yake yi. To in mutum in dai musulmi ne game da sha'anin yaƙi za a fita, to sallamawa yake miƙa wuyansa ya tafi, baya tunanin dawowa. In ya dawo ya yi nasara, in ma bai dawo ba shi da ya yi nasara. Saboda haka lafiya lau, kun ga baya da wata matsala da komai. To wannan lakatar hancin musulmai da ake ta yi, kuma suka yi ta yin haƙuri, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta haƙurtar da su, to su sun ɗauka kamar ƙarfinsa ne ko isarsu ko wata dama da suke da ita. To daga nan yanzu sai Allah ya ba su dama, kuma an sun lakace muku hanci, saboda ku lakatar musu hanci. Suka ɗaga muku yatsa, ku ɗaga musu yatsa, suka ɗaga makami akan ku, to kar ku saurara musu. Saboda ku nuna musu jarumai ne ku, tsayayyu ne ko kuma da gaske kuke yi. To gani, to amma sai Allah ya sa musu sharadi da cewa wala ta'tadu, amma banda wuce gona da iri. Wuce gona da iri ɗin nan da Allah yake nufi, idan kun shiga wajen fafatawa, to ahir banda mata, a kiyayi kashe mata, a kiyayi kashe yara ƙanana, a kiyayi kashe tsofaffi, a kiyaye kashe marasa lafiya. Haka waɗanda suka zo suka yi muku sallama suka ce assalamu alaikum, kar ku kashe su, domin kar ku ɗauka cewar su ba su musulunta ba. Kar ku yi musu wannan. Lima alqa ilaikum salama wa ce lasta mu'minan tabtaguna ardal hayatid dunya. Kada ku waɗanda suka zo suke jefa muku sallama ku dinga cewa a'a, ai waɗannan ba musulmai ba ne, kawai ya zama da cewa rayuwar duniya kuke nema ko kuma don ku tattara ganima. A'a, ba wannan ba ne. Saboda haka idan har suka zo suka yi sallama, ku yadda ku amsa mun sallama kuma ku saurare su. Ai watakila sun riga sun karɓi musulunci ɗin. Amma idan an fassara su da cewa watakila sun yi ne wannan dan taƙiyya, su ɓoye wannan kafirci nasu don su nuna su suna tare da musulmai, kamar yadda su munafikan ai kun ga suna yin haka. Sai munafiki ya zo sai ya nuna yana tare da annabi, yana tare da musulunci, amma alhali ƙarya yake yi, baya tare da manzo Allah.
Kawai ya zauna tare da annabi ne saboda ya dinga cin dunduniyar addini, kuma yana izgilanci da aibanta su da wasu abubuwa da kuma tona musu asiri, ta hanyar da idan an tattauna aka ce ga abin da ake so za a yi kaza kuma za a aiwatar da kaza, to sai ka samu labari har ya iske waɗannan abokan gaba, an je an gaya musu wannan munafunci, wannan ko ba daidai ba ne. Ko a yanzu mutum zai samu kansa cikin irin wannan zagon ƙasan ga musulunci, to ya aikata laifi. Shi yasa Allah ya ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Lalle waɗannan da suke munafincin, waɗannan kafiran, to su suna can a ƙarƙashin ƙarƙashin wuta. Su a wutar ma ba sama suke ba, har gara su Fir'auna suna sama sama da shi. Amma irin waɗannan masu ta'addancin da za su zo su shiga rigar musulunci, amma kuma cutar addini suke yi, ko suna ta ba da musulmai, ko suna ba da sirrin musulmai, to lallai ɗin mai yin wannan ya sani lallai Allah baya ƙaunarsa ba kuma ya san sa, kuma Allah zai gama da shi. Da haka makoma za ta zamanto wuta, wutar ma kuma fi darkil asfal, yana can a ƙasa. Kun ga ya zama makamashin wuta kenan. Tunda idan aka samu makamashin, kun ga daga ƙasa za ta dinga wannan tasowa, da aka ta dinga yin sama. Allah ya sauke. Munafunci ba na musulmi ba ne, bai kamata a ce musulmi zai ba. To ire-iren waɗanda idan ya zama na cewar an zo yaƙin nan ya haɗa saboda irin abin da ya zama na cewa kafirai suke muku, to lallai idan za ku yi ramuwa, to za ku yi ramuwa ne daidai da abin da suka yi muku, amma za ku kiyaye martaba da alfarma da mutuncin waɗannan da aka lissafa. Hatta gine-gine ba a rusa gidaje. Idan an tashi yanzu kun ga ko da irin wata 'yan rigima ta faru, wannan nan kun ga yanzu ba yaƙin ake ba, amma idan aka samu matsala na rashin fahimta, kawai shikenan da an tashi kan mai uwa da wabi. Kuma abin ma wani lokaci ya baka haushi. Haushin da zai baka shine sai ka ga 'yan Baberiya, 'yan ta'addanci kawai sun shigo cikin al'umma. Su fitanannu ne, ba san addini ba, sai su nemi su mai da abin na rigima ne na addini. Da sun mai da abin a haka, mutumin da zai taho ɗin ya jefa ma sallama ko kuma ya irin wannan ƙoƙarin yadda zai kare kansa, sai ya ce a to ku tsaya, ku tsaya, kai karanta mana Fatiha. An taɓa samun irin wannan. Aka yi karanta Fatiha, aka ce kai ku tsaya, karanta mana Fatiha, sai karanta, ya fara tir har ƙarshe, yana gamawa wai faɗe daga cikinsa ne ya juya yana tambaya, ya yayi daidai kuwa? Sai ce yayi daidai. Shine aka ce je an ƙyale shi. To kun ga shi yanzu da yake ƙoƙarin wannan tada husumar, to shi ma bai iya komai ba. Mutum zai zo a tare shi yana la ilaha illallah muhammadur rasulullah, zai ce ƙarya yake, ai dan saboda ya kare kansa ne, sai a ce a make shi. To wannan fitina ce, ba daidai ba ne. Ko yaƙin ake, to sai Allah ya taka ya abin nan ya sha makance mata, kar a kashe mata. Yanzu ku duba ku gani, ko waɗannan 'yan ta'addan daji da suke shigowa garuruwa, da sun zo suka tarar da mazan sun gudu, ko kuma wani lokacin ma kirikiri za a samu da mazan, sai a tarkato da mutum da matansa da 'ya'yansa 'yan mata a shiga daji da su. Ko kuma a zo shi kenan sai a ɗaya matan da waɗannan 'yan matan a tafi da su cikin daji, saboda shi mai gidan ba a same shi ba. Wannan ba kyau. Ko da a yaƙin na gaske, wannan ta'addanci ne, wannan abin da suke yi ta'addanci ne, kuma Allah ba zai ƙyale ba. To a yaƙin gaske ma, to Allah ya sha makance waɗannan, ya ce banda mata, kar a taɓa su. Mace za ta iya fitowa ta yi tafiyarta, ta yi rawar gaban hantsi, ba za a taɓa ta ba. Haka yara ƙanana, me suka yi? Waɗanda aka dinga turbudewa, ba gashi Allah ya magana a kansu ba? Wa idal ma'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Laifin mai hukai waɗannan da ake turbudewa a ƙasa, shi yana kunyar ya fi ya mace, da haka yana jin haushi, ransa ya ɓaci, fuska ta yi baƙi, don me za a haifa masa ya mace? To akan wannan dalilin shi kenan sai ya ga ayyun sukuhu ala hunin am yadusuhu fi turab, ya mata rukun wulakanci ne ko kuwa ya kashe ta ma duk a huta. Wannan dalilin zai sa ka ga cewar wanda ya haifi ya mace ya gudu daji ya je ya buye saboda yayi abun kunya. Allah sauke. Kada ya fito mutane su daga kallonsa, wannan fa ana nuna shi ana gashi nan shi ya haifi mace, kuma gashi yana da mata mace, kuma uwa mace ta haife shi.
Amma kuma yanzu ya tsangwami mace. Gani? A kwana-kwanan nan ne mu yanzu Allah ya taimake mu. Mutane sun ji wa'azi, yanzu aka dan fara sakewa. To amma da a baya mutum ko murna baya yi. Idan a asibiti aka haifar masa, da ya zo ungozo mata leko, ce ina mijin wance, ce gani, ce alhamdulillah, matarka ta sauka lafiya, me aka samu? Sai ta ce ai mu ne, wato mace ce. To madalla. To wannan bayan ƙarfin hali da madalla, wai ya dan ji daɗi kaɗan. Amma da ya tambaya me aka samu, ta ce ku ne, sai ka ga mala ya balle baki sai dariya, alhamdulillah, alhamdulillah, yaya duk da suna nan lafiya? A lafiya lau, kai masha Allah, masha Allah. To fa ya dinga dariya, sai ya ka tukuicewa ya bata, sai ya mata alkhairi, wai saboda ta yi masa albishir da ya yi faɗa namiji. To ban sani ba ko wa'azin malamai ne ya shigi mutane a yanzu, ko duniya ce ta gara mutane, saboda yanzu ga su nan in dai tausayi ne ba, to so miliyan yana gaya maka gara mace ta fi tausayin ubanta, ta fi tausayin uwarta, ta fi tausaya mata. Gani? Amma namiji yanzu da ya cama masa yana samun kuɗi na yi dosa, kafin ya sallama babansa ya sallama kansa, zai je ya aure, ko ba haka ake ba? Wadda aka yi gina gida kawai tafi shi kenan, kai baba alaba ma alheri kawai shi kenan. A gani yanzu abin da uban nan zai ci, abin da uwa za ta ci, suturar da za su saka, kulawarsu ko a jikinsa. Tunda yanzu da an taɓa sai ya ce ai yana da iyali ko? To kai kana da babanka, kana da babanka, su kuma ya za ka yi da su? Gani? To ita ya mace yanzu duk a inda take kuwa hankalinta yana baya, hankalinta yana kan iyayenta, ko a gidan mijinta ke. Kuma da za ta roro wani abu, sai dai ta rogo ta ce maza, ita kawai babanta babanta za ta. Amma shi wannan duk abin da zai samu yanzu ta ina yake fara? Matarsa. Da ya haihuwa ya ɗansa. Kun ga da matsala. To na fi zaton tunanin kamar wannan wa'azin ne ya shige mutane, saboda haka yanzu aka zauna ba fiye damuwa ba. Amma da ai ko mutum ya fiye haihuwar 'ya'ya mata, to shi ma shiga uku a cikin danginsa, sai an dinga mawa surutu, ana yi wa wannan matar lalatar surutun, ke ba ke ma ba ki da 'ya'ya maza sai 'ya'ya mata. To me wannan albarka ake nema, kuma Allah ne ya ce baiwa ce da yake bayarwa, ya habu liman yasha inatha wa ya habu liman yasha dhukura aw yuzawwiju dhukrana wa inatha. In ya ga dama ya ba da 'ya'ya matan zuriya, in ya ga dama ya ba da mazan zalla, in ya ga dama sai ya gauraya ce maza da mata. Kuma ga annabawan Allah na duk sun samu kansu irin wannan. Kun gani? Ga Annabi Ludu, ‘ya'ya maza mata ne da shi, ba shi ne yake faɗa ba ga ‘ya'yansa nan mata su zo, waɗannan fitinannu da suka dawo mutane, shi ga ‘ya'yana nan mata ne, sai ‘ya'ya mata Allah ya bashi. Ga Annabi Ibrahim, shi ƙofa ‘ya'ya maza Allah ya bashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kuma Allah ya gauraya masa maza da mata Allah ya bashi. Kun gani? Da akwai su kowanne haka. Dan haka ba aibu ba ne, ba laifi ba ne da an samu wannan. To idan muna magana da muna zance ne akan batun maganar rauni, to waɗannan duk suna daga cikin raunanan waɗanda idan ana kafsa yaƙi to ba za a taɓa su ba. Shi yasa Allah ya ce wala ta'taduna. Dan haka kada ai la taqtulun nisa, kada ku kashe mata, wasu biyan, kar ku kashe yara, wa shaykhul khabir, sannan da tsofaffi, to duka waɗannan kada a kashe su. Gine-gine kar a taɓa su, bishiyoyi ko gonakai kar a je duk a banka musu wuta. Don haka a yaƙi ba za a yi wannan ba. Ina ga ta'addanci yanzu, yan ta'addan nan ƙauyuka nawa suka je suka samu gonakin mutane suka banka musu wuta, kuma sannan su ɗauka yan sun ci bilis. Kun yi zalunci, kuma sai Allah ya tambaye ku. Wannan zalunci ne. Dan rigimar da za a yi to gonakai ban da su, wannan amfanin gonar ba za a taɓa ba. Su daga cikin illar da suka dinga yi ma wani lokacin, kun ga sai su karɓi haraji, ce ba za ka noma gonarka ba sai ka ba da kuɗi. Idan ka ba da kuɗi saboda haka shikenan sai a bari ka zo ka noma. Amma da ta nuna wannan gonar ta kai lokacin girbi, sai kuma a zo sai a lalata gonar gaba ɗaya, ko su sassare ku su zuzzubar, Ko su saka wuta, ko a ce baka da ikon ka zo ka taba abin nan dai, ko ya zama nasu ko a bar shi lalace a haka. Zaluncin yayi yawa, wannan mugunta ce. Eh, Allah ba zai bari ba. To dan haka Ubangiji tabaraka wataala ya hana, ya ce to dan haka kada a wuce gona da iri ta waɗannan abubuwan a cikin wannan yaƙi na fi sabilillahi. Duk lokacin da ya ce idan za ku yaƙi, to saboda haka ku yaƙin nan saboda Allah, ku yaƙi saboda Allah, eh, ku yi bismillah, kuma ya zama da dan Allah za ku yi. Sannan ku kashe man kafara billahi, duk wanda ya kafirce da Allah. Amma la taghlu, kada ku yi zurfafa ku wuce gona da iri. Dan haka kada ku kashe, wala taqtulu imra'atan wala walidan wala shaykhan khabiran. Waɗannan duka kamar yadda muka yi bayani a baya, to waɗannan kada ku taɓa su, kar ku ce za ku yi rigima da su ta waɗannan hanyoyi. Don haka mu sani inna Allah la yuhibbul mu'tadin, Allah baya son waɗanda suke ƙetare iyaka, masu wuce gona da iri. To kun ga Allah ce baya son su. Yanzu waɗanda za su zauna ɗin kaga su kashe matan, su kashe yaran, su lalata gonaki da sauransu, da tsofaffi da marasa lafiya, to sun kashe. To tun da kuka kashe ku sani kun yi ta'addanci, kun wuce gona da iri, to Allah baya son. To yanzu wanda Allah ya ce baya son sa, da Allah wajen wa zai je ya so shi? Wa ke tsammanin zai kaunace ka kuma? Ai duk wata ƙauna ta bayan ta Ubangiji, shi ya halice ka, shi zai nuna ma ƙaunar da idan ya so ka fa, a ƙaunar da yake maka ya ce zai kira mala'ika Jibril ya gaya masa, ya ce ina son wane, ga ya can a doron ƙasa, ina ƙaunarsa, ina son shi, don haka kai ma ka so shi. Sai ya ce kuma ka shelanta wa 'yan sama gaba ɗaya, gashi ina so su ma su so shi. To a nan ne fa bayan Jibril ya karɓa, zai kuma sanar da ahalin sama gaba ɗaya kaf, ya shelanta musu, ai Allah yana son wane, kuma ku kaunace shi. Daga nan kuma sai a jeho ƙaunar sama. Ka duba ta inda asalin abin ya faro, shine san da Allah yake maka. San da Allah yake maka shine fa ya gangaro, yanzu sai ya shigo har mutanen ƙasa. Kaga ana ƙaunar ka, malami ne kai, mutane na haba haba da kai, Allah yana son ka da yardar Allah. Dan siyasa ne kai, wani shugaba ne kai, mai mulki ne kai, mawadaci ne, talaka ne, ga mutane na haba haba da kai suna son ka, to insha Allah Allah yana son ka. To Allah ko ya so ka yanzu duk in kowa ma ya kika, ya je ya kika mana. To ballantana ma ana samun wannan martabar da wannan darajar ta idan ubangijin yana so, to kai ma kuma sai kaga cewa al'umma ma duk suna ƙaunar ka cikin yardar Allah. To da haka mu sani Allah baya son waɗanda suke ƙetare iyaka, waɗanda suke ta'addanci. Allah ya hana su, ya ce kar su yi, amma kuma suka saba masa, suka yadda suka yi ta'addanci, suka karkashe waɗannan mutane. To Allah baya buƙatar wannan. Na muje gaba. Faqtuluhu.
واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم.
Na.
والفتنة أشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين.
Allah ya ce waqtuluhum haythu thaqibtumuhum, ku kashe su, ku yaƙe su duk inda kuka same su. Wa akhrijuhum min haythu akhrajukum, sannan ku fitar da su kamar yanda su ma suka fitar da ku. Ba sun fitar da ku daga garin Makka ba, garin ku na haihuwa? To yanda suka yi muku suka fitar da ku, to kuma ku fitar da su, ku yi waje da su. Kuma kar ku saurara musu wajen kisan su, yanda suka fito suka ce za su yaƙe ku, to kuma ku daure ku tsaya tsayin daka ku yaƙe su. Wannan dama ce kuma Allah ya ba ku. Domin ya ce wal fitnatu ashaddu min al qatl. Ai wannan shirka da wannan tsangwamar da suke nuna manzon Allah da mabiyansa da addinin Allah, to ai shine mafi tsanani, ashaddu min al qatl. Shi yafi tsanani daga wannan yaƙin. Ga masifa suna tare da ita, suna ta bautar gumaka, sun koma sun rigi wannan Allah akan Allah, sannan sun hana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna lafiya, har sai da suka yi masa sanadin sai da ya bar garin da yake ƙauna, garin da yake so, garin haihuwarsa.
Yana kwalla, yana zubar da hawaye, haka ya fita ya bar garin nan. To wannan shi ya fi zama fitina, ya fi zama bala'i daga kisa. Da haka in za su yi wancan, to na menene su kuma za a saurara musu? Don haka idan suka yaƙe ku dukkan inda kuka same su, to kar ku saurara musu. Waqtuluhum, lalle ku kashe su, ku yaƙe su duk inda kuka same su, duk inda suka kasance. Sannan ku fitar da su daga yanda su ma kuma suka fitar da musulmi daga Makka. Gari sun fitar da su daga gidajensu, to don haka kuma ku fitar da su kamar yadda suka fitar da ku daga cikin waɗannan gidaje naku. Shirka ku da Allah, tarayya da Allah, ai shi ya fi zama ashaddu wa azam, shi ne ya fi zama tsanani da kuma girma daga wannan abin da ake yi na maganar cewa ai a yaƙe su fil haramul ihram, ai ga haramin Makka, ga kuma cikin wata ne wanda yake mai alfarma. To Allah ya ce wala tuqatiluhum, kada ku yaƙe su inda al-masjidil haram, a wurin masallaci mai alfarma. To kada ku yaƙe su hatta yuqatilukum fihi, har sai sun yaƙe ku. Dan wuri ne na alfarma wanda yake a ba maganar yaƙi a wurin. Amma fa idan suka taɓa ku, to kar ku saurara musu. Ko da anan ɗin ne, domin za su yi la'akari da wuri ne mai alfarma, ai idan sun taɓa ku, ku za ku girmama wurin, saboda haka ba za ku taɓa su ba. To idan har suka yi muku wannan, to kar ku saurara musu, kuma kar ku ja da baya. Fa in qataluukum faqtuluhum, idan sun yaƙe ku, to saboda kuma kawai ku zage, don haka ku yaƙe su. Wato kwatankwacin wannan kisan da kuma fitar da su su ma daga waƙe 'yan wurin da suka kasance ɗin nan, to kuma ku fitar da su, ku yi musu wannan. Shi yasa Allah ya ce wannan fa in qataluukum, idan sun yaƙe ku, faqtuluhum, ku yaƙe su. Kazalika jazaa'ul kafirin. Wannan fa shine sakamakon waɗanda suka kafirta. Wannan shine sakamakon su. Dan haka ba ƙyale su ake ba. Idan suka lakatar wa mutane hanci, saboda haka su ma alakatan musu. In suka nuna muku tsageranci, ku nuna musu a tsaye kuke, kun fi ƙarfin su, ko ba kwa tsoron su, ko ba yanda za su yi da ku, kuma za ku yadda su kasa da yardar Allah. Kun ga kuwa magana ta ƙare. Kuma a nan ne idan suka gane lalle ku tsayayyen ne, za ku iya ba da ranku, ku sadaukar da rayukanku da yawo dukiyoyinku gaba ɗaya ku bayar, to za ku ga suna shakka ku, za su koma suna tsoron ku. Eh, sun fahimci cewa to yanzu lallai da gaske kuke yi, saboda haka ba za ku ƙyale ba. To don haka to daga nan za su ja da baya. To amma fa inan ta hau mun je gaba ne? To don haka fa in qataluukum faqtuluhum kazalika jazaa'ul kafirin. Allah ya ce wannan shine sakamakon waɗanda suka kafirta. To waɗannan ayoyi guda biyu abinda suke nuna mana na farko dai wajabcin yaƙar wanda ya yaƙi musulmi, da kuma kamewa ga wanda ya kame daga kisan waɗannan musulmi. Wannan kuwa ya kasance ne fa kafin a shafe ayar, saboda an shafe ayar, ai wannan aya ta biyu ma da ta zo, saboda haka ta maye gurbi. Waqtuluhum haythu taqiftumuhu, da can an ce su kame su yi shiru, to amma yanzu an ba su addini, an tallata musu addini, sun yi karɓar addini, an yi rigima da su, sharuɗa duk sun cika da yanda za a zo a kafsa yaƙi domin sun hana musulmi su zauna lafiya kuma suna ta kashe su. To wannan ko ba za a zuba musu ido ba, don haka su ma za a yaƙe su kamar yadda suka yaƙi mutane. Yawwa. To sannan kuma haramci da Allah ya nuna na wajen idan dai ya zama na cewar za a yaƙi, to banda yara ɗin nan, banda tsofaffi, banda abin nan mata, banda marasa lafiya, da waɗancan abubuwa da suka shafi gonakai da gidajen mutane, to waɗannan da bishiyoyi duka ba za a taɓa ba. Sannan kuma haramci na alƙitalu inda al-masjidil haram, wato yaƙi a wajen masallaci mai alfarma, ai Makka, wato nan garin Makka.
Yawa, wannan an haramta. Face sai dai idan ya zama na cewa su makiya ɗin nan sun afka muku da yaƙi, to nan kuma ba za ku ƙyale su ba saboda ganin alfarmar wajen, to wannan kuma ba zai sa a ƙyale ba. Yawa, to sai Allah ya ɗora da faɗin me?
فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم.
Allah ya ce fa inin tahau, dan haka idan yanzu suka hannu daga kisan nan da kafirci, to fa inna Allah ghafurur rahim, lalle Allah mai yawan gafara ne ko mai yawan jin kai ne. Dan haka duk abin da ya wuce sai Allah ya yafe, sai Allah ya ƙyale. Kuje ruwa ta sha. Wannan kafirci da wannan yaka da suka yi, to yanzu Ubangiji ya shafe, ya ƙyale su. Shi yasa shi al-islamu yajibu ma qabla, shi musulunci dan haka tafiyar ruwa yake da abin da ya gabace shi. Idan ka aikata abin da ka aikata amma a lokacin ba karɓi musulunci ba, kafiri in dai bai karɓi musulunci ba, yayi ta shirkarsa, yayi ta sassaka gumaka, yana siyo su, yana ajiyewa, bishiya ce, dabba ce, mutum ne, wane ne, duk ya zo yana sujjada, yana roƙo, yana neman ya bashi lafiya, ya bashi arziki. To kun ga wannan duk shirka ce ai, ya jingina wa Allah kini. To idan lokacin da ya zo ya musulunta, kun ga dai da ya tara laifuka, laifin ma babban laifi ya tara, tunda a cikin sab'a mubiqat da manzo Allah ya faɗa ya ce ijtanibu sab'al mubiqat, kun nisanci abubuwa guda bakwai masu halakarwa. Kun ga na farko ya ce al-ishraku billah, shirka da Allah. Shirka da Allah, shirka ita ce kan gaba, tana da hadari, tana da bala'i, tana da masifa, ba ta ƙyale mutum. Kuma kwatankwacinta kwatankwacin bakar tururuwa ce a cikin bakin duhun dare kuma akan bakin dutse, wa yake ganewa? Da wahala ka shaida wannan tururuwar idan ta taho. Saboda haka yanzu yanzu nan za a ga sau da yawa mutum gashi yana musulmi, amma ya waye gari da safe yana musulmi, amma kuma zuwa yamma kuma ya zama kafiri, wal iyazu billah. Ko yammaci yana musulmi, amma kafin garin Allah ya waye ya zama kafiri, ya ja jefa kansa cikin wani abu. Ba wahala yanzu nan zaka je ka faɗi. Ko abubuwa na isgilanci ga addini ɗin nan, mu dinga taka tsantsan, mu dinga taka tsantsan. Kaga mace da hijabi kana aibanta ta, kana wulaƙanta ta. Kaga mutum da siffa ta addini ka dinga aibanta shi, kana wulaƙanta shi. Duk wannan mu dinga kame bakunan. Mu kame kawunan mu kamar yadda manzo Allah ya ga Mu'az bin Jabal, kuffa alayka hada, ka kame wannan harshen saboda hadarin sa da yanda yake kai mutane wuta. To lalle isgilanci ga abubuwa na addini, ko da yanzu wanda zai shigo cikin addinin ku ya shigo addinin musulunci, yanzu ka dinga ce masa, kana masa isgilanci, kana ya kai sabon tuba, ya kai tubabbe, wannan babu kyau. Saboda babu inda zai zauna yanzu sai cikin ku, ba waɗanda za su yi masa alfarma su taimake shi su ba shi kariya fiye da ku. Saboda dogewarsa da zama a cikin waɗancan al'ummarsa na baya, wannan zai nuna cewa ai har yanzu tare da su yake. Idan rigima ta taso ko yaƙi ya taso yanzu, kun ga shi ma ba za a yi la'akari da musuluncinsa ba. To yanzu ya to wurin kun kasa riƙe shi, to sai ya yi ƙoƙarin ya koma can, kuma in ya koma can zai fada cikin addininsa, ko kuma kalmominku ne ba su yi masa daɗi. Ku dinga cewa kai wulakantacce, kai ɗan neman kuɗi, ai dama addinin ma ka shigo ne dama saboda ai maka wani abu. Wannan isgilancin duk ba da kyau, ba kyau. Shari'a ba ta yadda ba, ta kuma ya hane da wannan. To don haka a shi musulunci shafe wannan yake yi. Don haka fa idan ta hau, idan kuka hannu, kuka bar shirka, kuka bar wannan yakar musulmai da ci musu mutunci da tozarta su da fitar da su ɗin nan, to fa inna Allaha ghafurur rahim, lalle Allah mai yawan yin gafara ne kuma Allah mai jin kai ne. Dan haka mu daɗa fahimta wajabcin wannan jihadi na cewa huwa fardul kifaya, farilla ce wadda take ta kifaya. Yawa, in dai an samu musulman da za su zo su tsaya su kare addini, to shikenan. Yawa, to wannan alhamdulillah. Amma kar ya zama na a rasa waɗanda za su tsaya su kare martaba ta addini, su kare martabar musulunci, su kare alkur'ani, su kare martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A zo a dinga aibanta shi, a dinga faɗin maganganun duk da aka ga dama, sai kuma a samu kawai kowa ya gum da bakinsa. A'a, kar ku ƙyale, kar ku ƙyale.
A fito lalle da bakuna ne, man ra'a minkum munkaran, wanda Allah mai ya ce falyughayyirhu bi yadihi. Duk wanda ya ga wani abin da yake na tsangwama, na ƙi, na ba daidai ba, to idan ƙarfinsa zai iya hanawa, to lallai ƙarfin ya hana. Ƙarfin nan kun ga akwai wanda yake hukuma ne, ɗan sanda ne shi, alƙali ne shi, ko ɗan farin kaya ne, ko yana da wannan ƙarfin. Kun ga a da an aka ce ana da ganduroba ƙwaya ɗaya a cikin unguwa, ka duba yadda unguwa ma take zama lafiya tsit mal. In aka ce akwai ɗan sanda a cikin unguwa tsit, ɗan doka lokacin nan da kulki da gajeren wando, hakan ya fito yana mazurai malam, to sai ga kowa yana tsoro, yana shakka. To ba dama a lokacin ba ma hanci da rashawa, ballantana ma har kai tunanin ka bashi yanzu dole idan sai ya ji kunyarka. Kai in ka bayar din ma ka san me ka bawa. Gani can wani lokaci ake ba mu labarin wani da tsautsayi lokacin irin soja ma ba su shigo cikin al'umma ba, tun kafin zamanin mulkin Babangida, da ko lokacin Shagari ne. To yana ga wani dai wuri dai haka da ya kama wani da tsautsayi wai ya ɗauko kuɗi ya ba wa soja. Sai soja ya ce to ni ka ba ya ce to buɗe bakinka. Ya danna mara baki ya ce to cinye, sai ka cinye. Kaga yanzu gobe zai ƙara bayarwa? Ba zai ƙara bayarwa. Wannan abin haramun ne. Eh, mai karɓar da wanda ake yake bayarwa duka laifi suke wa Allah, laifi suke wa Allah. Kuma ko kuma ƙasar ta fi zama lafiya wancan lokacin, an fi samun kwanciyar hankali, ba sace-sace, ba wannan duk shaye-shaye miyagun ƙwayoyin nan, wallahi duk babu su malam. Saboda me? Kowa ya kame, kowa yana ban Allah yanda ya kamata, kuma kowa tsoron Allah ne ya sa shi wannan. Shi yasa shi kansa ma'aikacin ma ya riƙe aikinsa ne saboda Allah, kuma baya son wani abin da zai zo ya shiga cikin hurumin wannan aikin nasa, saboda me? Rantsuwar da ya kama aiki tsakaninsa da Allah. Amma yanzu ku duba, za a ɗauko Alkur'ani, wai sai mutum ya ce maka rantsuwar da za a yi wai a bashi bugun inji, wai ɗan Misaran wai ya ɗan fi, saboda an aka bashi irin wannan wai ya riƙe gani yake rantsuwar ba komai, bata shiga sosai ba, saboda ya fi tsoron wancan da ake ratayewa, wanda ake rataya a kotuna da nan, ko wanda yake cikin gafaka an rataye Alƙur'anin, wanda yana tsoro shine wai bugun hannu ko a ce bugun gwani na dudu ne. To yana tsoron wannan saboda zai iya kama shi. To amma a hakan ma yanzu wani sai ya rataye wannan ɗin gafaka zai rataya, duk da an ce wai kuma wai ana zare Alƙur'anin ciki, wai sai a bashi gafakar kaɗai sai ya rataya. Wai shi yau Allah wayo, saboda haka wai da ya rantse billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantse da wannan Alƙur'anin da yake hannuna ba zan ci amanar ko ba zan ci amanar ƙasata ba, ba zai sata ba, zai kaza ba, zai kaza ba. To wai shi yau Allah wayo, ai ba komai a ciki. To ban da ma abin mutane a shari'a fa duk babu wannan, duk babu wannan. Ba wai sai ka rataya ba, yanzu an danga maka amanar mutane, in ka ci Allah zai kama ko ba zai kama ka ba? Shi kenan, to iya magana kenan. Daidai ne da kai da yanzu ka zama gwamna ko ka zama shugaban kasa ko ka zama dan sanata ko dan majalisa ko na sama ko na ƙasa ko ciyaman ko kansila, an rantsar da kai amana ce, ba a rantsar da kai ba amana ce. Ba ka da bambanci da mutumin da ya zo ya samu zaune gari haka, ya yi masa sallama ya ce salamu alaikum, ya ce wa alaikum salam, ya ce da Allah kayana ne na kawo maka amana suka riƙe mu. Shikenan. Yanda idan ya ci wannan kayan da aka kawo masa Allah zai tuhume shi, to kai ma haka. Kai ma yanzu ka karɓi amanar mutane, baitul malin su da wakilcin da zaka je kai musu, sai Allah ya tambaye ka. Da kawai kai taka tsantsan, kawai ka sauke amanar take kanka, shine zaman ka lafiya. Amma an ba haka ba, wallahi tallahi ka jangwalwa kanka, kuma Allah ba zai ƙyale ka ba. Alkiyamar kuma za ta zo, kuma ga ta nan kusa, ba ta da nisa. Yanzu yanzu nan za ka ji an je an kai mutum. Allah ya shirye da mu, Allah mana abuwa ya mana gafara. Na mu je gaba.
وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله، فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين.
Allah ya ce wa qatiluhum, ku yaƙe su, hatta la takuna fitnatun, ya zamana cewar babu wata fitina, an kashe fitina gaba ɗaya. Ma'ana ku yaƙe su nan yani al-mushrike, waɗannan mushrikai ku yaƙe su hatta la takuna fitna, ai ya zamana cewar har babu wannan shirka, wannan shirka ita ce fitina, ya zamana babu ita. Za ku yaƙe su ne har sai sun musulunta sun miƙa wuya, sai miƙa wuya. In sun jawo suka zamanto musulmai to, amma fa idan sun ƙi, suka ƙi yadda, suka hau dokin naƙi, saboda haka wannan to kuma ku gaba da su. To za ku yi wannan hatta la ta kona fitina, har ya zama da babu wannan fitina, waya kuna dinu lillah, ya zama na addini kawai ya tsayu, addini ya koma kawai addini na Allah ne, babu wani kace na ce a cikinsa. Fa inan ta hau, idan sun hannu sun bari, to fala udwana illa ala zalimi. Dan haka babu kuma ɗaukan wani mataki sai akan waɗanda suke azzalimai. Suwa? Waɗanda suka ki. Ai kafirci zalunci, kafirci zalunci ne. Duk kafiri idan ya zama da cewa to a wannan zalunci yake, tunda wannan shirka da yake ai zalunci ce, Allah ya bace da zalunci ba. To dan haka idan ya zama na cewar waɗancan su sun yadda sun bari, to kar ku daga musu hannu, kar ku yi rigima da su. Ai yanzu sun zama yan uwan kuma. Saboda shi tsarin musulunci yanzu yau ɗin nan idan kafiri ya zo sai ya karɓi musulunci a hannunku, da ku da shi ɗan juma da ɗan jimai kuke san makal. Yanzu ba wani maganar cewa a ai sabo ne. Shi yasa kamar yadda na faɗa mana a baya, har aibanta shi ba za a dinga yi ba. Ana magana ai sabon tuba, kai yaushe ka shigo ne ba yanzu ka shigo ba, kai ba ka san komai ba. A koya masa mana, ba sai kun koya masa zai iya ba. To a ƙarshe abin da zai zo ya faru, kai yanzu ka zo ka daɗe a cikin musulunci, in ba sa ba kuma ya zo ya riga ka shiga aljanna, shi da ya zo daga baya. Nawa aka yi? Ita aljanna ta Allah ce, kuma shi yake ba da ita. Don haka dage kai aikin waƙuli i'malu fa sayarallahu amalakum. Yi aikin Allah ya ga aikin kai masa biyayya ka bi shi. To amma sakamakon nasa ne, karɓar tasa ce. Ka dage kana roƙon Allah, rabbana taqabbal minna, Allah karɓa mana. Idan Allah ya karɓa, saboda haka shikenan kai sa'a ka tafi aljanna. To amma kana iya ya zama da cewar ka zo yanzu kana wannan shagoban, kuma a gefe guda kana nan kana ta saban Allah, kana abin da ga dama. Shi kuma yanzu wannan ya daina kafircin, ya daina shirkar, ya shigo addini kuma ya dage duk waɗannan fara'id ɗin da Allah ya dora mutane na wajibat. To saboda haka shi zai kiyaye waɗannan wajibai. Sannan kuma abin da yake na tadawu'in ma ya dage yana ta yi, yana kabba kabba. Allah ya karɓe shi ya karɓe ka, sai ga cewa yanzu ka zo ka tafi ka je lahira, amma kuma Allah ta'ala ya karɓi abin nan, ya karɓe shi, ya ba shi aljanna, ya yi masa rahama, kai kuma ka yi tuntube a hanya. Kuma ba wata kururuwa da zaka zo ka dinga yau kanka dan saboda kana musulmi, wallahi dagiya zaka yi. Saboda sabba annabi ku duba ku gani, da yawa ga waɗanda manzo Allah ya ba su biza aljanna aljanna aljanna. Ku duba mutum 10 ce yan aljanna. Ku duba waɗanda aka je sulhun Hudaybiya wanda Allah ya tabbatar da ya gafarta musu, da sauransu da sauransu, ga sunan duka waɗanda suka je Badar, kun ga duka sun samu rahama malam. Amma kaga suna zubar da kwalla suna kuka Ramadan ya zo, ko suna haba-haba da zuwan Ramadan, ko suna Allah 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 ya kawo su Ramadan. Kuma idan Ramadan ta zo, saboda haka su dage su ta aiki malam baji babu gani, suna neman Allah ya karɓa, suna ganin kabari suna zubar da hawaye, suna tunanin kada su je wajen Allah, Allah ya tsiye su ya tuhume su. To amma mu ba sakaci, sai ga mutum ya zo yana kururuwa ce ni ho ni ne dan aljanna, ni fa ƙungiya ta ko ɗariƙa ta ita ce kadai wadda za ta tsira. Wa ya gaya maka? Wa ya gaya ma? Allah ce wala tuzakku anfusakum, kada ku dinga kururuta kanku, kuna ta kirari, kuna ta dawa cikin ku wuka. Ai huwa a'lamu biman ittaqa, ai Allah shine mafi sani da mai tsoron sa.
Kuma takawar hahuna ya ji manzon Allah, in dai takawa ce ga tana nan. Wa ya san abin da ke cikin zuciya? Sai Allah. Sai Allah. Amma ka zo ka danna wancan wuta, can da shi ba tare kai yake da kai ba, kawai dan wuta ne. Kai babu ruwanka da shi, kai ba za ka bi shi sallah ba, kai ba za ka yi masa kaza ba. Haba haba malam, yana la ilaha illallah muhammadur rasulullah, Allah kaɗai yake bautawa. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya yarda shine manzon nasa. Sannan babu wani wuri da zai je aikin haji idan ba Maka ba. Dan yake zuwa ɗakin nan, Ka'aban nan ita ce tasa. Idan zai yi sallah babu inda zai kalla, nan zai sa gabansa gabas, saboda haka yi sallah. Makabartar ku ɗaya, akwai auratayya ma tsakaninku, amma kuma sai ku zo ku tsangwami junanku. Sallama ta gagara, wani mutunci ya gagara, wata kyautata ta gagara, sannan kuma ƙarshe ma dai kawai da ya to kawai kana kallonsa kawai ga ɗan wuta. Haba mala, to rayuwar ta sama ta ƙare ne, kaddara ma duk aikin 'yan wutan yake ta yi. Yanzu rayuwarsa ta ƙare, kai kuma yanzu kaddara kai ne tsaftatacce, kai ne mai aikin Allah, kai kaga naka ƙarshen. Ai wancan hadisi na huɗu na cikin arba'unan Nawawi ai ya gama fayyace mana komai. Ai ka zo kai ta aiki, aiki ne na yan aljanna, sai ya rage maka ɗane guda ka mutu ka shiga aljanna, kuma sai ka canja layi. Sai mutum ya radda, sai zo ya aikin yan wuta, kuma sai je ya shige ta. Haka manzo Allah ya faɗa. Haka wannan kuma zai zo gashi nan aikin yan wutan yake ta yi, sai ya rage ɗane guda yanzu zai mutu ya tafi wuta, sai kuma Allah ya shirye da shi, sai aikin yan aljanna, sai kuma sai ya faɗa aljanna. To yanzu ya dan wuta ya dan aljanna. Shi yasa irin wannan kalmomin ba su da daɗi. Ku duba wanda ya zo yana cin alwashi, mutum ne mutumin arziki da mutumin lalataccen mutum. Shi wannan shirye ya zo yake gaya wannan, kai na rantse da Allah, Allah ba zai taɓa gafarta maka ba. Me Allah ya ce? Man dalladhi ya ta'alla alayya, wane ne wannan da yake ci min alwashi cewa ba zan gafarta wani ba? To wannan na gafarta masa shi kuma saboda haka na yi wuta da shi. Baya wa Allah shi yake, baya wa Allah karambani, ba a yi wa Allah ganganci. Ka tsaya matsayin da Allah ya tsaye da kai, kai dai ta roƙon Allah. Kaga mutum ba akan shari'a ba, me ya kamata? Roƙa masa Allah shari'a. Allah ka shiryar da shi. Kai ma ba wayanka ko dabara ka ba, ai ba ta baka ba. Dan haka roƙi Allah ya shiryar da shi ya gane addini. Sannan kuma ka dinga yi masa wa'azi. Kuma idan ka ne masa gatsali ba zai fahimce ka ba. Saboda in kana gatsali kana gaggaya masa maganganu, ya za yanzu ya fahimce ka ya zo ya karɓi addinin? Ba da haka manzo Allah ya wazantar ba, ba da haka mutane suka karɓa ba. Ku duba irin yanda annabi ya dinga girmama mutanen nan. Ba Yahudi ne ba lafiya, amma manzo Allah sai ya je ya duba shi har gida. Sai ya ce, a kai da kanka duk abin da muke maka dan nan, duk cin duniyar nan da muke wa addinin naka, amma ka zo ce addinin nawa shi ya yarda, shi ya sa halimun ne haka. Ce to na yarda kai manzon Allah ne. Sai ya karɓa. Kyakkyawar ɗabi'a. Dama tun ma ba a bashi annabtar ba, ga yana da amana, yana da alkawari, yana da gaskiya, baya ƙarya, kowa ya san na ƙwarai ne. Dama inda jayayya take hassada ce da ta shigo. Me yasa za a bashi annabta ba su ba? Me yasa sai kabilarsa ba tasu kabilar ba? Wannan ita ce fa kabila. Am yahsubuna an-nasa ala ma atahum Allahu min fadli. Ka gani? Ko ku suna yin hasada ne akan falalar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayar. Akan wannan suke jayayya, akan wannan suke ta rigima. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam kun ga dabi'unsa, halayyarsa, duk da su aka yi ta wa'azantarwa, aka yi ta bi, ga kuma tausasa magana wajen kira. Ku duba wanda fa ya zo gindin masallaci ba, fitsari fa ya zo ya dinga tsulawa. Tsu da ya zo fara tsula fitsarin nan, sahabbai suka taso sai kai kai kai, saboda ya za a masallaci fa, masallaci da ake raya shi a share a gyara a haskaka shi a kansa sashi, amma shi kuma ya zo yana tsula fitsari. Sai annabi ya ce, a ce ku ƙyale shi, ku ƙyale shi, ku ƙyale shi. Ya gama fitsarinsa tsaf, ya taso ya ce, to ni da kai Allah ya mana rahama, amma banda waɗannan. Ka gani? Annabi ya ce, a kai kuma ina, ai ka tsoki, ya za ka tsoki rahamar Allah?
Rahamarsa kuma ta yalwaci komai. To sannan ka je a ba haka abin yake ba. Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan azanci da wannan hikimar da yayi, ai kaka ta sa wannan mutumin bayan Allah nan ai ya fahimce shi, ya fahimce shi. Sannan kuma akwai hikima wajen wannan. Hikimar da malamai suka yi bayani shine cewa wannan tsula fitsarin yanzu da tsawar da aka yi masa yana tashi sai da bata wani wurin daban. Kun ga maimakon yanzu wuri ɗaya za a zo a kuza ruwa, sai a kuza waje wuri biyar ma gaba ɗaya. Wuri biyar sai an zuba ruwa. To kan ga ina amfani? Babu. Sannan abu na biyu, komawar fitsarin nan cikin jikinsa yana iya cutar da shi. Dan ya fara fitowa bai gama ba, yanzu kuma sai ya koma, sai ya masa illa. To sai zaman aka samu sauƙi. Annabin ma ya annabin rahama ne da ba. Duk wani abu da wai da zai yi nauyi a kanmu yana fa damunsa. To haka ya zama to mai jin kai, mai tausayi, mai jan al'umma a jiki. Wa'azi wa'azi yake yi da hikima. Kamar yadda Allah yake faɗin udu ila sabili rabbika ce bil hikmati wal mau'izatil hasana. Kai kira zuwa ga tafarkin Ubangijinka da hikima da kuma wa'azi wanda yake mai kyau. In ka tashi magana ka tausasa, in ka tashi kiran saboda haka kai kira ta yadda mutane za su fahimci alherin da ka zo musu da shi. Kar ka zo ku duba alkur'ani yadda ya dinga bi yanzu ko shan giya ku duba ba, sai da aka bi mataki mataki wajen nawa, uku ko zuwa huɗu. Sannan fa hal antum muntahun? Kun hannu, ce mun hannu, mun bari, mun bari. To amma da lokaci ɗaya da aka zo kawai aka ce musu kai, daga yau sai duk wanda ya kuma shan giya kaza da kaza da kaza, wataƙila sai abin ya wahalar, sai a sha wuya, sai ya ga cewar ba a samu an yi abin da ya kamata ba. To addinin Allah kenan, shi haka yake, Allah ya yi shi saboda haka a tafi da shi a hankali. To don haka wannan batun maganar yaƙi da kafsawa tare da waɗanda yake ba musulmai ba, wannan abu ne wanda yake domin a yi ƙoƙarin a kare martaba ta addini, martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alfarmar Allah Tabaraka wa ta'ala na cewa kada a yi shirka da Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ita ce babbar manufar su. Kuma kafirai manufarsu shine su ga sun ruguza addinin, addinin ya je ƙasa, alfarmar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta faɗi. Saboda haka shi kuma Allah dama gaba ɗaya ai sun tattare kayansu daga gabansa sun yi gaba, sun ɗauko wani sun ce shi za su bautawa, ko kuma a'a ta hannunsa za su yi kamun kafar da za su samu su kai ga inda suke buƙatar san su kai. Wanda yake kun ga wannan kuma ba daidai ba ne, ba alkhairi ba ne. To suna ta ja kansa tsiya. To addini ba zai yarda da wannan takalar da kuma ƙoƙarin a ga cewa sai an mai da addinin baya. To addinin ba dan baya ba ne, shi addinin a gaba yake, kuma dama shi shine usul, ai shine dan asali. Duk wani addini ai daga baya aka raba shi, daga baya aka fito da shi. Annabi Ibrahim da ya zo mai ba musulunci ba, Annabi Nuhu me yayi ba musulunci, Annabi Adam ba musulunci ba. To balle kuma ƙarshen magana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A gani Allah ya bashi alqur'ani kuma ya zo ya bashi hikima. Me hikiman nan? Hadisansa, bashi sunnarsa. To haka aka ce, to haka ya kamata mu kasance, mu zamanto masu riko da addini na gaskiya, sannan kuma banda tsokana, banda fitina, takala ba a so. Abinda addinin mu yake so zaman lafiya, mu zauna lafiya da abokanan zaman mu. Ba su takale mu ba, kar mu takale su. Ba su daga mana kar to wannan kar mu daga musu. Amma ƙarshe idan suka nuna mana su tsageru ne, to don haka mu nuna musu cewa to mu kuma isassu ne. Don haka ba a taba mu a zauna lafiya. Allah ta'ala ya ba ƙasar mu lafiya da zama lafiya. Allah ya kawo mana alkhairi mai tarin yawa. Abinda na faɗa ne daidai dace ne daga Allah, Allah ya ba mu lada. Wanda kuma ne kuskure ina roƙon Allah ta'ala afuwa da rangwame da yafiya. Akwai al'umma da yawa da suke ta ci gaba da taimakawa wannan masallaci mai albarka, musamman dangane da abin da ya shafi kulawa da marayu da muke fatan Allah ya yarda daga nan zuwa ranar 17 ga watan Ramadan muga cewa yaran nan kayan sallarsu ya je hannunsu. To muna ƙara godiya ga waɗanda suka ba da himma wajen ƙoƙarin taimakawa Akan wajen cewar wannan abu ya iya samuwa. Mutane suna ta kawo tallafi, Allah ya sassaka musu da alkhairi, Allah ya sa musu a cikin mizaninsu. Sannan muna addu'a ga ɗaya daga cikin uwanmu da yau Allah ya karɓi rayuwarsa, Malam Aminu Tela, wanda shekaran jiya ne nake jin ko shekaran jiya waccan muna nan muna tare da shi. Jiya kuma can inda kantinsa yake kunga ga masallacin da yake ƙofar gidan mai unguwa, a nan aka ce aka yi sallar magariba ma da shi. To kuma amma ga shi yau zai kwanan lahira. Muna fatan Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa kurakuransa, Allah ya sa can tafiya masa nan. Ubangiji Allah ya dubi wannan zuriya da ya bare, ya bar yara ƙanana malam abin tausayi. Saboda haka muna fatan Ubangiji ya kula da su, Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kanshi, Allah ya ji kan sauran magabatanmu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.